Wato a samu man shanu, kamar misali a ce cikin gwangwamin madara, ko da ɗanye ne ko kuma wanda aka narka. Sai a samu madara, asalin madarar shanu, ita ma kamar cikin gwangwamin madara. Sai a samu man riɗi, shi ma cikin gwangwamin madara. Waɗannan duka sai a haɗa su, a burga su, sai a ɗora su akan wuta su dinga soyuwa har sai ɗaya bisa ukun su ya ragu. To wannan in ya zama ɗaya bisa uku, da tunda kashi uku ne, in ɗaya bisa ukun su ya ragu suka koma kashi biyu bayan da suna kashi ukun su, to sai a sauke. Idan aka sauke, to cokali 2 za a dinga sawa a cikin abinci ko abun sha, misali da lokacin karyawa da lokacin abincin dare. In kana so ma za ka iya sakawa a abinci guda uku nan duka na wuni. Za ki iya sakawa ke ma abinci guda biyu ko guda uku duka na wuni, cokali 2 za ka saka a cikin abincin da za ka ci. Wannan na daga cikin abun da ke dawo da wato mu'amala ingantacciya tsakanin mace da namiji duka. To amma duka waɗannan duka ana so fa a san abu guda: idan akwai infection, wato sanyi na mara kenan, a al'auran namiji ko al'auran mace ko kuma dukansu biyu, to gabanin yin wa'annan fa a tabbatar da cewa an yi treating din wannan infection din, saboda infection din zai hana sensitive organs, wato gaɓoɓi waɗanda za su tada sha'awa ɗin duka, su yi aikin su na ɗabi'a da suka saba. Dole sai an sha magani da zai gusar da wannan sanyin maran. Ga sunan kuma barkatai da yawa. Za a iya haɗa habbatu sauda da wannan da hulba da shammar, a dinga tafasa su, tsabobin kenan, a dinga sha. In aka sa zuma ma ya fi tasiri. A sha kamar sau biyu a wuni, mace da namiji duka su sha. Za a iya wannan treatment ɗin wato kafin ai wa'annan abu uku da muka ambata, don za a fi jin tasirinsu in aka gusar da wannan infection ɗin. Muna fata abun da muka faɗa, wato Allah ya sa amfana da shi. Yanzu ina fata mata za su gane cewa ni ba baba mai cita bane, ni baba mai sanar da magani ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.